Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yawwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. 2023 BCG, shekarar da ta zamanto shekara ta kafa tarihi, tarihin da ƙasar Nijar ba taɓa kafawa ba a rayuwa. Wannan shekara da a cikinta ne aka juyin mulkin da ko sauro da a cikin gidan president bai samu damuwa ba. A wannan shekara ne aka samu haziƙan sozawa a ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka ɗauke mulkin daga hannun waɗanda suka yi mulki na zalunci irin na fir'aunanci, irin na kama karya na shekara 13. Allah ya maido shi ga hannun waɗanda za su ‘yanta abubuwa da dama na ƙasa, abubuwan da sun riga suka fara irin su Somaïr, irin su Samira, irin su Nigelec da sauransu. Duka waɗannan kamfanonin an ‘yantar da su daga hannun azzaluman 'yan siyasa da azzaluman turawan yamma. Sai dai wannan yunƙurin tabbatar da kayanmu namu ne ya samu haɗu da huskar miyagun maƙwabta waɗanda ba su da wani abu na tarihi wanda za su iya gaya ma wannan ƙasar tamu in dai ba mu muka gaya musu ba. Mu ne waɗanda za mu iya gaya musu cewa mutanenmu sun mutu a kanku, amma mutumin ku ko guda bai taɓa mutuwa a kanmu ba. Duk da yake muna magana shine ake ce ma kukan zuciya, saƙo daga zuciya ke fitowa, abubuwan da suka wakana su muke gayi. Amma mu ba mutanen banza ba ne, mukan gode da duk yadda ka yi ƙoƙarin taimakon mu. Muna gode ma mutanen arewa ɗaiɗaiku daga cikinsu da sanatocinsu ɗaiɗaiku daga cikinsu. Sai dai munafucin wanda yake rusa gidansa, babu mamaki dan ya koma a ƙarƙashin gada ya yi ƙoƙarin rusa gidanka. Yusuf Maitama Tuggar ya ce su suna alfahari da abin da suka je suka yi a Benin wajen kare demokradiyya. Ya manta da wannan sunan nashi suna ne na musulmi. Gashi saƙo ya riga ya zo masa kuma daga Allah. Duk gaba ɗaya za ka ga gemun shi ya koma hori, amma ya kasa fahimta. Wani alfahari kake yi da shi akan abubuwan da abun da ka san zalunci ne, kun tura sozawa sun kashe mutane? Allah ya haɗa ka da fushinsa nan zuwa lahira, za ka san menene bugun gaba da lalacewa irin taku ta zama mutanen da ke buga gaba cewa an yi kisa shine kare demokaradiyya. Sai dai lalacewa. Shi yasa na ce ba shashashu ba ne, kuma muna iya ko da yaushe a kwance mu murƙa lissafi cewa ku ire-iren ku kun kama an rushe gidajen ku, to ba za ku taɓa zama amintattu ba a wajen mu. Idan ya zamanto da sojan Najeriya da civilian ɗin Najeriya da dukiyar Najeriya gaba ɗayansu ba su samu kwanciyar hankali ba, suna tsoron zalunci daga wajen ku, to mu su waye da mu muna maƙwabta? Da haka ku sani, da ijiyar dama muke ganin ku kar mu ba makahi ba ne. In ya zamanto gwamnati zai iya lalacewa ya sa a sato mai dabbobi sannan ya zo ya saida ma waɗansu mutane ko ya raba ma waɗansu mutane, me amfanin shi a cikin waɗannan al'umma? Al'ummar da kake nan kana iko, ita kake ba ɗan ta'adda kuɗi ya zo ya sato dabbobinta daga wani waje a kawo maka a wani waje ka raba ma mutane. La hawla wala quwwata illa billah. Lalacewa ta yi lalacewa. Amma iya waɗancan miyagun matasan da suka ɗan taso wani lokaci kuma suka kwanta, za su yi waɗannan mutanen zama Najeriya sai dai Allah ya kawo miki sauƙi. Mu kan ƙarfinmu a nan Nijar ba wani abu ba ne. Mun san mutuncin kanmu kuma muna roƙon Allah ko da yaushe ya ƙara kare mu don mun san iko daga wajensa yake. Shi yasa a ko da yaushe muke shiryawa. Idan kai ɗan shan miya kana koko kuna da soja kaza, kuna da mutane kaza, kuna da kaza, bai ishe ka lissafi ba a lokacin da aka riƙe jirgin ku ba za ku yi amsowa ba. Waɗannan fa 'yan jagaliyan siyasa ne, shirye suke su yi kowace irin ɓanna a kan siyasa don kare kujerunsu.
Amma kuma shirye suke su kashe ku don kare mu 'yan teransu. Ku yi hatara. Assalamu alaikum.